Ta jihar Katsina. To, ai ba yau aka fara ba. Ni magana ta kai tsaye daga shugaban ƙasa zan yi ta. An ci amanar mutanen jihar Katsina. Mu muka ba da ƙuri'a wadda ta fi kowace yawa a Najeriya, ya zama shugaban ƙasa. Kamar yadda 'yan uwana ke faɗi, ko jiya da daddare an shiga cikin garin Ɗan Musa. An shiga wani ƙauye da ake cewa Marken Dambe, an kashe magidancin, an ɗauki matar shi, an ɗauki ɗiyar shi, suna hannunsu daren jiya. Kullum jiya na je Ɗan Musa, muka yi security meeting, kamar mun watsa musu fetur a cikin wuta. Jiya ina Ɗan Musa, duk wani mai ruwa da tsaki da ke Ɗan Musa da muka zanna muka yi meeting, muna neman hanyar da za mu samu wannan zaman lafiya. A cikin garin Ɗan Musa akwai jami'an tsaro kusan guda 80, special squad, amma ba zai hana a zo Ɗan Musa a kwance saniya ba, ko a kashe mutum, ko a ɗauki mutum ba. Jiya ni na gaya musu, gani ga su, na ce su kwashe kansu ba garin Ɗan Musa. Na gaya musu. Kuma ni abin da nake faɗi ban regretting kan abin da nake faɗi. Al'umma mu suka zaɓe mu nan wurin. Kamar ni dai ban da wata duniya da wani gari da wuce Ɗan Musa, amma ban iya zuwa Ɗan Musa ami akan miya wani dalili. Ana kashe mana mutane, ana ƙwace masu dukiyoyinsu, ana ƙona masu gidaje. Shin haka za mu zanna matsayin mu na shugabanni kullum sai magana guda muke ta yi? Jami'an tsaron da ke akwai, akwai su, amma ba su aiki. Duk jami'an tsaron da ke ƙauyukan mu tsoro suke ji su kansu. Jiya mejo da ke zaune a Mara, mun gayyace shi a zo wurin meeting, abin da ya fara ya ce a yi haƙuri, yana apologize ga mutanen ƙaramar hukumar Ɗan Musa, saboda abin da ya kamata su yi ba shi suke yi ba. Ya faɗi ma duniya, yana nan jiya a hili aka yi wannan abin. So gaskiyan magana, it's unfortunate, akwai matsala. Wannan matsalai ba mai maganin ta in ba Allah ba, sai kuma Buhari. In yau kwana 7 ana iya gama wannan maganin wannan matsalai. Shin laihin me muka yi ma Buhari? Mun zaɓe shi ya zama shugaban Najeriya daga jihar Katsina, amma yau duk Najeriya ba jihar da ke cikin matsala da masifa da azaba ta rayuwa sai jihar Katsina. Me muka yi mai? Wallahi tallahi mu gaya ma junan mu gaskiya, manyan mu, wannan abin da ake yi, wannan ɓoye-ɓoyen, wallahi tallahi ba zai taimake mu ba. Kullum hannun agogo ke koma baya. Ina kira, I am not regret laihin me muka yi ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da wannan masihoi da ana kiran shi commander in chief, amma wannan abun babu dare babu rana ana mana wannan abun. A ɗauki yarinya, a ɗauki uwarta, uwa na kallo ana zina da ɗiyarta, ko uba na kallo ana zina da ɗiyar shi, ba mai iya magana. Mu muna ta ɓoye-ɓoye, muna ta laɓe-laɓe, muna cikin wannan yanayi na rayuwa. To wallahi wallahi wannan abun ya shafi shugabanninmu da masu arzikanmu da sarakunanmu da malamanmu. Wannan mutum a tai a same shi a zanna a yi magana da shi. Laihin me jihar Katsina ta mai da bai zai iya hana wannan abun ba?
Okay, Honorable Musa, let's move forward. Honorable Dandume.